أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 18 da watan Jumadal Akhira, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 47, wanda ya dace da 9 da watan 12 watan Disamba, miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowace rana ta Talata daga sallar magariba zuwa sallar isha a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan ƙasaitaccen birnin na Tawa a wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wanda wannan shi yake zamantowa darasi na 146 a jerin darussan tafsirin mako na Alƙur'ani da muke gabatarwa. Kana shine darasi na 45 a cikin Suratu Ali Imran, sura ta uku, wanda a satin da ya gabata mun kai ƙarshen ko mun kwana aya ta 151, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: sanulqi fi qulubil ladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku bima billahi ma lam yunzil bihi sultana wa ma'awahum an-nar wa bi'sa mathwa adh-dhalimin. Yau in Allah ya yarda za mu fassara aya guda ɗaya tilo a cikin wannan sura, aya ta 152. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatan lana la alaina. Ubangiji ya sanya Alƙur'ani ya cece mu a ranar tashin alkiyama. Aran aya ta 152, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: walaƙad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa 'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, thumma sarafakum 'anhum liyabtaliyakum wa laqad afa 'ankum wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin. Allah ce walaqad, haƙiƙan kuka ce wallahi Ubangiji subhanahu wata'ala ya cika muku alkawalinku, sadaqakumullahu, Allah ya cika muku alkawalinku, Na cewa za ku yi nasara ko na yin nasara. Idh tahussunahum bi idnihi, a lokacin da kuke yaƙar kafirai, kuke kai musu kaya, kuke kai musu duka, kuka illata su da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idza fashiltum, kuke da nasara kuna cin galaba har zuwa lokacin da kuka yi raunana, kuka kasa fuskantar abokanan gaba, wata naza'tum fil amri, kuma kuka zo kuna ta rikici a cikin al'amurra, kuka samu kuna jayayya wa juna cikin al'amari. Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kana kuka saba mu manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bayan Allah ya nuna muku abunda kuke ƙauna. Sai ce minkum may yuridu dunya, a cikin ku akwai masu nufin duniya, buƙatar su dai a samu duniyar. Wa minkum may yuridu al-akhirah, kuma cikin ku akwai wanda manufar su shine gobe alkiyama. Thumma sarafakum anhum, wannan nasarar sai Allah ya juyar da ita akan ku, liyabtaliyakum, dan dai Allah ya jarrabe ku. Yace wala qad afa Allah wala qad afa ankum, haqiqan ba shakka Allah ya yahe muku. Wallahu dhu fadlin alal mu'minin, Ubangiji mai falala ce wa masu imani. Al-imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin tafsirinsa ya hakaito yana cewa Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi yana cewa lamma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-madinati ba'da Uhud, ya ce lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo da shi da sahabbansa a garin Madina bayan an ƙare yaƙin Uhudu, wa qad usibu, an raunar da musulmai, an kashe musu al'umma, shine wa qad usibu, an kashe musu al'umma. Qala ba'dhum, sai wasu daga cikin su suke cewa min aina asabna hadha, ta ina muka samu wannan matsalar, miye silar jayo muka aka ci nasara akan mu? Wa qad wa'adana Allahu an-nasara, alhali Allah subhanahu wa ta'ala ya muna alkawalin cewa mu ke da nasara. Mu ji da kyau, sahabbai ne suke tattaunawa wa junansu bayan an dawo daga yaƙin Uhudu, suna tambayar miye matsala don a gyara nan gaba. Suka ce wai miye dalilin jayo cin nasara da aka yi a kanmu, alhali gabanin mu je yaƙin Allah ya yi muna alƙawalin nasara? To sai Allah ya saukar da wannan ayar, Allah ya ce wala qad sadaqakumullahu wa'ada, kada ku manta, wallahi Allah ya cika muku alkawalinsa. Wannan shine al-Imam at-Tantawi alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce me ya faru? Yace ba shakka a farkon al'amari wato musulmai sun kashe kafirai, ta yadda wanda ke riƙe da tutar kafirai a wannan ranar an kai masa farmaki, an illata sa, an kashe sa. Ba shi kadai ba, da mutum bakwai a tare da shi. Bayan an kashe wanda yake riƙe da tuta, dama idan aka je yaƙi ana gane cin nasara ne da faɗuwa ta hanyar tutar ku tana sama ko tana ƙasa. In tutar ku tana sama, to ku har yanzu kuna tsaye. In kuma tutar ta faɗo, to ba a ganin tutar ku, to babu ku kenan, an ƙare da ku. To an kashe wanda yake riƙe da wannan tutar, ya miƙa ma wani, har kusan mutum bakwai ana kashe su. Sai kasance a farkon al'amari da safe musulmai ke cin nasara. Ghaira annahum shaghalu bil ghanima, sai kuma kash sai zamanto sun shagaltu da tattara ganima, inji al-Imam at-Tantawi. Akwai mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wakilta a wasu wuraren, sai suka baro inda annabin Allah ya umarce su dan dai kawai su zo su tattara ganima. To wannan kuma shine silar faduwar musulmai a ranar Uhudu, wanda al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala a littafinsa ya fitar da hadisi mai lamba 443, hadisin Barra dan Azib, Allah ya kara masa yarda. Barra yake cewa lamma kana yawm Uhud, ya ce lokacin da aka yi ranar Uhudu, walaqina al-mushrikina, gashi mun zo gabza mu gabza da mushrikai, an fito ga mushrikai ga musulmai. Yace ajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam unasan min ar-rumati wa amarahum alaihim Abdullah bin Jubair.
Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake ma'aikin Allah ya san dibarin yaƙi, yana shawara da sahabbai, kuma Allah yana masa umarni, yana masa wahayi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaga, ya fitar da wasu mutane guda 70, ya ɗora a saman dutsen Uhud, ya ce su zauna. Ya ce musu kuma, Abdullahi ɗan Jubair na sanya shi a matsayin shugabanku. Ku kalla, yaƙi ne fa aka ce ga manzon Allah a yaƙin, amma ya keɓance wasu al'umma a wani ɓangare, kana kuma ya sanya musu shugaba, saboda tafiya ta duniya ba ta yi babu shugabanci, ba yadda za a yi a rayu babu shugabanci. Ya ce Abdullahi bin Jubair, kai ne shugabansu. Sai ya ce da su, la tabrahu min makanikum, kada ku kuskura ku bar hurin da na dora ku akai. In ra'aytumuna zaharna alaihim fala tabrahu, idan kuka ga muke cin nasara, muke da galaba, mu muka kai musu kaya, mun kakkashe su, to kad ku sauko. Wa in ra'aytumuhum qad zaharu alaina, kuma haka idan kuka ga cewa kafirai suke cin galaba akan mu, kada ku kuskura ku sabko daga dutsen sai in annabin Allah ya ci ku sabko. Fala tu'inuna, kada ku kawo muna agaji. Qala al-Barra, Barra bin Azib yake cewa haka akai. Falamma laqinahum, lokacin da muka zo aka fara gwabzawa da mushrikai la'natullahi alaihim, harabu, sai ga sunan suna gudu su mushrikan, saboda kayan ya kai kaya, yaƙi ya kai yaƙi, ƙura ta tashi, an kashe kafirai. Yace hatta ra'aitu an-nisaa yashdudna al-jabal, ya ce sai na ga mata suna ketawa saman duwatsu, ga mace saman dutse ta arta tana gudu, sannan kuma ɗan warwaransu suna kuka. Yace faja'alu yaquluna, sai wa'ancan mutanen da annabin Allah ya ɗora saman dutse suna cewa al-ghanimata al-ghanima, mu je zuwa kwasar ganima, mu je zuwa kwasar ganima. Faqala lahum amiruhum, sai shugabansu ya ce da su, waye shugabansu? Abdullahi bin Jubair. Sai ya ce da su, amma ahida ilaikum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alla tabrahu amakinakum, ashe ba ku yi alƙawari da ma'aikin Allah ba a cewa ba za ku baro hurarenku ba? Ba ɗazu ba ne annabin Allah ya ce da ku kad wanda ya bar hurinsa sai in ya ce a baro? Ku ke ci ko mu ake, su ke ci ko mu muke ci? Fa'abau, to kuma sai suka kasa jurewa, suka kasa haƙuri akan wannan jarabawar, suka kasa yin haƙuri. Suka ce ina, wantalaqu li jam'il ghanaim, suka ce ka bar mu, mu dai kawai za mu je, an riga an kare, mun yi nasara, mu je mu tattara ganima mu koma zuwa gida a raba. Falamma atauhum, lokacin suka zo suka sabko daga inda annabin Allah ya dora su a matsayin su na mutanen da aka ajiye reserve, sarafa Allahu wujuhahum, sai Allah ya juyar da fuskar su, ma'ana sai Allah ya canza al'amarin daga nasara a hannunsu zuwa nasara abokanan gabansu. Wa qatala minal muslimina 70 rajulan, nan ba kankace a jima ga musulmai ɗai bayan ɗai, musulmi guda 70 an kashe a ramba, mazaje mazaje bayan Allah nagartatu, mutum guda ɗai ɗai har mutum guda 70 cikin musulmai an ji musu ciyo, an kashe su. Wannan ba ta tsaya a haka ba, ma'aikin Allah ba shi kansa an fasa masa kai, kana kuma jini haƙoransa ya zuba. Thumma inna Aba Sufyan bin Harb ashrafa alaina wa huwa fi nashadin faqal, sai ga Aba Sufyan lokacin bai musulunta ba, ya fuskanto sahabban annabi, ya fuskanto musulmai, yana a saman wani furi maɗaukaki. Faqala, sai ce, afil qaumi Muhammad? Yace wa cikin jama'an nan akwai Muhammadu? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce wa sahabbansa, la tujibuhu, ka ku karɓa masa. Ya ƙara tambaya, afil qaumi Muhammad? Wai jama'a cikin ku akwai Muhammad? Annabin Allah ce, la tujibuhu, ka ku karɓa masa. Ya ƙara maimaitawa har so uku. Summa qala, sai ce, afil qaumi Ibn Abi Quhafata?
A cikin jama'an nan, tawagar musulmai, wai ina Abdullahi dan Aba Quhafa, cewa da Abubakar Siddiq, ina Abubakar Siddiq? Manzo Allah ce la tujibu, ka karɓa masa. Ya ƙara maimaitawa, jama'a cikin ku akwai dan Abi Quhafa? Annabin Allah ce kar ku karɓa, sai da ya so uku. Faqala, sai ya ƙara cewa shi wa shi Abu Sufyan ya ce a fil qaumi Umar ibn al-Khattab, wai cikin jama'an nan ina Umar ɗan Khattab, ina Umar yake? Manzon Allah ce la tujibuhu, kar ku karɓa masa, la tujibuhu, kar ku karɓa masa. Ya ƙara maimaitawa, shin akwai Umar? Annabin Allah ce kada ku karɓa masa. Ya maimaita wannan har so uku. Summa altafata ila ashabihi faqala, sai manzon Allah yake juya ya kalli sahabban sai ya ce da su, amma haula'i faqad qutilu. Wannan mutumin da ya juyo, shi Abu Sufyan da ya juya daga sahabbai sai ce yake cewa ɗan uwansa kafirai, ku saurara, an kashe Annabi Muhammad, an kashe Abubakar Siddiq, an kashe Umar dan Khattab. To a nan ne fa ka san Umar dan Khattab zuciya tana ɗaukar sa. Falam yamtaliku Umar radiyallahu anhu nafsahu duna an qala kadhabta ya adu wallahi. Umar ɗan Khattab ya kasa riƙe rayuwarsa, ya kasa jurewa, ya ce ƙarya kake ya maƙiyin Allah. Qad abaqa Allahu laka man yukhzika bihi, ya ce sani dai Allah ya bar wanda zai wulakantar da kai, zai kuntata maka da shi. Faqala, sai ce i'il Hubal marratayn, ya ce Hubal ya ɗaukaka. Sai annabin Allah ya ce da su, to a nan fa ku karɓa masa, ajibuhu, ku ce ku karɓa masa. Hubal sunan wani gumki da ce Hubal ne a sama. Sai annabin Allah ya ce to tunda an zo mas'ala ta tauhidi to ba a wasa, ba a daga kafa a nan. Annabin Allah ce ajibu, ku karɓa masa. Faqalu, su suka ce ma naqulu ya rasulullah, ya manzon Allah, me za mu ce da shi? Qala, sai ya ce ku ce qulu Allahu a'la wa ajal, ku ce Allah shi yake sama da kowa kuma shine maɗaukaki. Sai ga sahabbai suna faɗa suka ce Allahu a'la wa ajal. Qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce yanzu kenan ya gano annabi yana raye kenan ko? Sai ya ce yake cewa da su lana la Uzza wala Uzza lakum, mu ma da gumkin Uzza da muke bauta masa, ku kuma ba ku da dutsen Uzza. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce ajibuhu, ku karɓa masa. Qalu, suka ce ma naqulu ya Rasulullah, mi za mu cewa da shi ya manzon Allah? Qala, sai ce qulu, ku ce Allahu maulana wala maula lakum, Allah ne majibincin lamarin mu, baku da mai jibintar al'amarin ku. Qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan yake cewa yawmun bi yawmun bi yawmin, yawmun bi yawmi Badrin, ya ce ranar Badar kun ci galaba akan mu, mu kuma yau an zo Uhud mun ci galaba akan mu. Yace wal harbu sijal, shi yaƙi fa haka ya gada, yau ne gare ka gobe ga wani. Yace amma innakum satajiduna fil qaumi mithlahu lam amura biha wa lam tas'auli. Yace ku sani fa za ku samu a cikin mutane wayannan nan gaba za su kawo ƙarshen al'amarin. To wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya koro sa, kana al-Imam Ibn Kathir ya fitar da wannan, ya kawo wannan hadisi a ƙarshen wannan ayar. Al-Imam al-Qurtubi da al-Imam al-Tabari da al-Imam al-Baghawi alaihim rahmatullahi ta'ala duk sun kawo wannan karatun, wannan hadisin. Haka Muhammad bin Salih al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala a tafsirinsa shi ma ya kawo wannan hadisin na al-Imam al-Bukhari. To Allah yake cewa wala qad sadaqakumullahu wa'ada, haƙiƙan Allah ya cika muku alƙawalinsa, ai haqqaqa Allahu lakum ma wa'adakum bihi, Ubangiji ya muku, ya cika muku abin da ya muku alkawali da shi. Shi ne al-Imam Ibn Ashur alaihi rahmatullahi ta'ala da sauran malaman tafsir irin su Mustafa al-Adawi suke cewa wani alkawali ne Allah ya wa sahabban Annabi Muhammad. Suka ce wannan ba shakka alƙawalin Allah shine wala yansuranna Allahu man yansura, Ubangiji yayi alƙawalin taimaka ma duk wanda ya taimaka ma addininsa, duk wanda ya ba da gudunmuwa da agaji wa addinin Allah, to Allah yayi alƙawali zai ba sa agaji. Wasu ka ce a'a, wannan alƙawalin Allah shi ne da Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum Kaidahum shay'a. In kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, to makircin kafire ba zai cutar da ku ba, ma'ana kuke da galaba. Wasu ka ce a'a, alƙawalin Allah shine faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ɗora wa'ancan mutanen guda 70 a dutse, ya ce da su: la tabrahu amakinakum falan nazalu ghalibina ma dumtum makanakum. Ya ce kada ku bar inda na ɗora ku a kai, ba za mu gushi ba, muke da nasara, muna cin galaba matuƙar kuna a inda na ɗora ku. To shine Allah ce walaqad nasarakumullah, haƙiƙan Allah ya cika muku alkawali. Nasarakum, ad-damir ya'udu ila as-sahaba ridwanullahi alaihim, damir yana kuma gun sahabban Annabi Muhammad, Allah ya ƙara musu yarda. Wannan sharafi ne da sahabban Annabi da Allah yake ambata su a haka. Allah ce iz tahussunahum bi idnihi, lokacin da kuke yakar su da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana lokacin da kuke kai wa kafiran, Allah ya taimake ku da nasara lokacin da kuke yaƙar kafirai, yaƙa na wulaƙanci, har ga sun fara arcewa suna rugawa da gudu. Ubangiji ya taimake ku da taimakonsa, ya ƙarfafa ku da ƙarfafawarsa, kana kuma bi iznihi, da izininsa, ai bi taisirihi, ya sauwaƙe muku al'amari, domin ba wani abu da zai wakana a duniya face sai Allah ya shiga maka al'amarinsa. Duk abin da zaka yi, in babu taisirin Allah a ciki, babu sauwaƙawa ta Allah, ba za ka iya ba, ba yadda za a yi. Kaga ayyanka, idan babu taisirullahi a cikin al'amarin, ko Allah ya sauwaƙa maka, wallahi ba za ka iya ba. Matarka, idan babu taisirin Allah cikin al'amarin, ba za ka iya ba. Wani al'amari na rayuwa da gaba ɗaya da muke gabatarwa a duniya, in babu gudunmuwar Allah ba za mu iya yin sa ba. Ba abin da mutum yake iya yi face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya dafa masa a rayuwa. Idan kuka ce za ka yi al'amari babu Allah, to sunanka wahalallen wahalallu, Allah ya kare mu. Da kuma ri'aya, kula ta Allah. Dole zai kula da kai ya baka agaji, in ba Allah ba ne aikin banza ne da saura. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake cewa al'amari kun fayyakun, innama amruhu idza arada shay'an. Shi Allah ba a shawara, ba a koman, ba a tsaya a ce dole sai an zauna an yi conseil des ministres. Ba wani wanda Allah yake conseil des ministres da shi. In Allah ya tashi tsara al'amari, kawai cewa yake abin ya faru, sai kaga abin ya faru, shikenan kawai. To Allah ce hatta idza fashiltum, har zuwa lokacin da kuka yi rauni, domin rauni na ga cikin abin da ke jayo a ci galaba a kanka. Shi ya sanya rauni kuma kala-kala ne. Akwai rauni na jiki, kuma akwai rauni na zuciya. Akwai rauni na jiki, akwai rauni na zuciya, kuma akwai rauni na hankali. Ana samun mutum da rauni na zuciya, shi ne ya zamanto yana saurin kariya, abu kaɗan zai tada masa da hankali. Kaga zuciya tana da rauni. Kamar mata, a ɗabi'a da halitta da Allah ya halarci ɗiya mace, zuciyarta da rauni take. Abu kaɗan zai sanya mace kuka. Ƙadangaren na sai hana ta shaƙatawa cikin gida. Ƙadangare, ƙadangare, uwa uba, in ta ga maciji to nan ba kwana. In ta ga maciji nan ba kwana. Amma shi namiji kuma ba ƙaramin abin ba ne ke sanya zuciyarsa ta raunana. Sannan kuma akwai rauni na jiki. Raunin jiki shine rashin lafiya. Rashin lafiya yana sanya jikin mutum ya yi rauni. Shi sanya annabin Allah yake cewa ku daina roƙon Allah fitina, kuna cewa ai ta yaƙi, a ta ai kaza. Wacan idan ka ga mutum yana neman tashin hankali, to bai san abin da ake cewa tashin hankalin ba ne. Mu a irin wannan garuruwan namu, alhamdulillah, wallahi ba mu san abin da ake cewa fitina ba ne. Idan ka je wasu wurare, malam, ka ga mutum da kuɗi, mai kuɗi ya baro garinsu ya dawo wani gari saboda fitina yana bara. In ba tashin hankali ba, ba abin da ya kai wannan. Ka ga babban malami ya baro garin, ya yi gudun hijira, ya baro garin, ya kuma wani ƙauye ya zauna. Kaga babban ma'aikaci, ɗan siyasa mai girman gaske, garin ya gagare sa zama. Tashi hankali kenan ko? Shi sabin Allah ke cewa ku daina tambayar Allah fitina, was'alullaha al'afiya, ku dinga roƙon Allah ya kawo muku kwanciyar hankali da zaman lafiya. Don duk duniya ba abin da ya kai tashin hankali musiba, Allah ya kare mu.
To shi da Allah hatta idza fashiltum, har zuwa lokacin da aka samu raunin jikinku da raunin zuciya, kun karaya, kuka kasa kuma akan danne bukatunku da son zuciya, domin son zuciya yana kai mutum zuwa ga halaka. Son zuciya yana kai mutum zuwa ga halaka. Allah ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi. Allah ce shin kaga ba da labari me kake gani game da mutumin da ya riki zuciyarsa ubangijinsa, son ransa a matsayin abun bautarsa? Idan mutum ya riki son zuciya a rayuwa, to ba shakka Ubangi subhanahu wataala yana taushe masa zuciya da ƙwaƙwalwa, sai zamanto baya fahimtar al'amura. Shi yasa musiba ce son zuciya, son zuciya musiba ne, yana cikin abin da ke halakar da mutum duniya da alkiyama, son zuciya. Ba abin za ba Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Idan mutum ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron haɗuwa da Allah, cewa Allah zai tada ka a fitar da takardun aikinka, a bincike ka, sallarka, mu'amalarka da matarka, mu'amala da abokananka, mu'amala da wanda kake jagoranci, mu'amala da mahaifanka, mu'amala da makwabtanka, mu'amala da kiliyankinka, shi kansa sai Allah ya tambaye ka akai, mu'amala da aikinka, duka zaka wa Allah bayani. Ka ji tsoron haɗuwarka da tambayoyin waɗannan ababen, sannan kuma ya hana ransa son bin son zuciyarsa. To Allah ce fa innal jannata hiya al-ma'wa, watan aljanna ce makoma. Allah ya sa mu dace da aljanna. Allah ce wa tanaza'tum fil amri, kuka yi rikici, kuka yi jayayya a cikin al'amari. Ai anattabi'ul ghanaim najma'uha am nabqa fi amakinina allati haddadaha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lana. Shin za mu je mu tattara ganima ko kuma a'a za mu zauna ne inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora mu akai? Ganima wani al'amari, wani abu ne mai girman gaske, wanda a duk cikin annabawan Allah gaba ɗaya kaf ba wani annabi da Allah ya halitta wa cin ganima sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk cikin annabawan Allah yana cikin abin da Allah ya shar'anta aka halitta wa manzon Allah, wanda annabawan farko Allah bai ba su ba, shine ganima. In aka je da abokanan gaba aka yaƙi, aka ci galaba a kansu, duk abin da aka samu nasu to ya zan ganima, shi ake kira ganima. To kuma ganima, ka dibi Qur'ani fa arama duk wani al'amari na kuɗi ko, saboda haɗarin kuɗi a duniya, haɗarin kuɗi a duniya, duk wani abu na kuɗi to Allah shine ya jibinci watan yin bayani da za a raba sa. Ka dibi gado, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai raba gado ba, Allah da kansa da ya raba gado, ya ce lirrijalu nasibun mimma taraka alwalidan wal aqrabun wal nisa'i nasibun, shine ya raba kayansa. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn. Kadibi zakka da Allah ya tashi sai ya bayanin cewa innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, shi ya raba kayarsa. Da aka zo kan ganima fa anna lillahi khumsahu, Allah shi ya raba kayansa. Saboda zuciyar mutane game da kuɗi tana da matsala. Zuciyar mutane game da kuɗi tana da matsala. Shi yasa Allah ce wa innahu li hubbil khairi la shadidi. Dan annabi Adam mutum game da son kuɗi, Allah ce la shadidi, mutum abu yana da buƙatuwa da tsananin son wannan abu. Allah ya kare mu. To Allah ce wa tanaza'tum fil amr, kuka zo kuna jayayya. Yin rikici tsakanin al'ummar suke tare musiba ce. Yin mukhasama yana jayo fashi cikin al'umma. Shi yasa Allah ya kira sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa suke cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Kada ku kuskura ku dinga jayayya. Ba a cika son watan kuna akan mazhabi ɗaya, aqida ɗaya, kuna jayayya ba. Kuna tafiya ɗaya, kuna wajen aiki ɗaya, ana jayayya, ba a son haka. Saboda jayayyar ku tana kawo adawa, kuma idan adawa ta shiga to fashili za a samu, saboda kowanne zai iya baiwa abokin gaba damar yana ya farmaki al'umma.
Shi yasa Allah ce manzo Allah wala tanaza'u, kada ku damu da cece ku ce da munaza'a, ana jayayya, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Shi munaza'a da munazara da mutaraha da mujadala da muqabala aiki ne na malamai, ko su malaman ba kowa ba da kowa ba. Ku gane, ita kanta muqabala a zo a tattauna ba aiki ba ne na kowa da kowa. Cikin malaman ma akwai wanda suke da damar, musulunci ya ba su damar su zauna, ba kowa ba ke ba dama ya zauna ya muqabala. Ina fatan wani muqabala sawa al'umma sharri ce ba alkhairi bace, saboda zai kawo musulunci cikas a cikin al'amari. Ɗaya daga cikin magabata, in mamanta ko al'imamu Shafi ko al'imamu Abu Hanifa, wata rana ya yi mafalki cewa yana ƙarƙashin wani, ya yi mafikin wani babban ice, ƙatocin ice. Wannan ice yana da ras, yana da abin nan, yana da kunne da kuma rehi, masha Allah, yana da rassa. Ƙasan wannan icen wasu aladdu ne suna haushi. Ƙasan wannan icen aladdu ne suna haushi. To a cikin rassan wani reshi yana buga wannan, duk wani alade da yake haushi ya taso zai kama icen, sai reshen ya buge sa. To sai ka sai daure da ya falka, sai ya ce bari ya je wajen malam. Yana zuwa sai iske malaminsa a takure cikin damuwa. Akar makallahu, mi ke faruwa? Kaga yanzu ba zai zo da bukatarsa ba. Sai ce malam, mi ke faruwa? Sai ce wasu mutane ne da aka samu masu cewa babu Allah suka zo, kuma sun nemi da gwamna ya sa zama tsakanina da su. Sai malam ya ce, sai ya ce wa malam, ni ko da zan nemi wata alfarma da an yi min. Sai ce miye alfarmar taka? Ya ce ina buƙatar ni a tura ni wajen muƙabala, ba sai kun je ba malam, ni zan je ne muƙabala da su. Idan na je suka yi galaba a kai, da dama ni ɗan ƙaramin yaro ne, ni yaro ne, in ko ne galaba a kansu to za a yada cewa gaskiya ta yi galaba a kan mutanen banza. Malam ya shirya sa ba matsala, aka tura, saboda ya yana da thiqa da shi, ya san abin da ya kwasa na karatu. Aka zo aka zauna tsakanin su wa'annan kafiran da kuma shi ɗalibin malam. Suka ce ka ce akwai Allah, ko kun ce ku musulmai akwai Allah, shi Allah nan a ina yake? Ya za mu ga Allah? Sai yake cewa cikin amsa da ya ba su, ya ce kun san mai, kun san nono? Suka ce eh. Ya ce duk nono in aka tatso ba akwai mai ba cikin jikin dabban man ne, ina da yake? Kun bai tambayar? Idan aka tatso nono a saniya ko a tinkiya, zaka ga akwai mai cikin nonon. Ta ina yake hitowa shi, da ina yake? Suka gigice. Tambaya ta gaba, wani ɓangare ne Allah yake? Sai ya musu misalin ɗaki dai ga nan, sai aka kawo hitila aka kunna, wani ɓangare haske yake? Ina ne hasken yake? To ka ce Allah yana mutum azaba, kun ci an halci mutum da laka, kuma za a yi mutum, za a yi shaidan da wuta, kuma kuka ce za a yi mai azaba. Sai ya ce eh, wannan tambayar taka tana buƙatar a yi pratik, ba theory take da buƙata ba, tana da buƙatar a yi abun a aikace. Sai nemo mulmulan laka sai jibga masa akai. Sai ya ce kuma har da kai farmaki. Sai ce a amsa tambayar ka tana cikin wannan abun. Da mi aka yi ka laka? Wannan miye laka? To laka ta ji wa laka. A ƙarshen al'amarin da aka gano gaskiya, aka tashi aka wace. Kaga munazara tana buƙatar sai mutum ya shirya, ba kowane mutum ba ake son yin munazara da mutane. Ina fatan mun fahimta. To kuma yin jayayya cikin al'umma yana cikin abun da ke kawo fashali. Yanzu ka ribi tafiyar sunna a ƙasar nan, duk abun da ya kare kicin sunna Da rarrabuwar kanu da kowa ya canye nan shi da yawan munaza'a, yawan jayayya. Wani dan kabila kaza ne, wani dan kaza ne, wani kaza ne, bai kamata da wuri kaza ba. Sai aka damu da post da kuma tara kuɗi, ba a damu da gina al'umma ba. To damu kuma idan kaga tafiya ta addini ana tafi an rabu, to ɗayan guda uku ne. Idan kaga tafiyar addini ana tafi kuma an rabu, ɗayan guda uku ne. Ko son shugabanci ya shigo cikin al'amari, bai wa a yi sarki biyu a lokaci ɗaya a gari ɗaya. Ko son shugabanci ya shigo cikin al'amari, ko kuma a'a, son harka ta kuɗi ce ta shigo sai ta watsa mutane. Shugabanci yana sanya kaga 'yan gida guda sun watse. Son shugabanci yana sanya kaga mutane 'yan gida guda sun wace, uwa ɗaya uba kaga ba a shiri. Wani mutum ne Allah ya masa sarauta, to yayansa sai ya koma gehe yana zaginsa, yana critique duk abin da aka yi ba a yi kyauta ba, a yi daidai ba. Sai aka masa labarin cewa ai wani fa yana zagin ka. Sai ya kira wani, sai ya ce masa, yin saboda Allah na cancanci wannan daga gunka? Ina matsayin dan uwanka, a ce kuma kana zagina, kana ambatona da lalan kalamai, kana jefa min munanan kalamai, me ne maka a rayuwa? Ya ce a idan kana son na daina, sauka daga sarauta ka bani. Kaga sarauta ta shugabanci yana sanya uwa ɗaya uba ɗaya a rabu, kana kuɗi suna sanya uwa ɗaya uba ɗaya a rabu, in ba Allah ya muku tsaye ba. Abu na uku shine kuma hubbu shuhura, son a san ka. Allah ya kare mu. To Allah ce wa asaitum, kuma kuka saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saba manzon Allah kuskure ne, haramun ne ka saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah ke cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'ummata kowanne zai shiga aljanna sai wanda yaki. Qila wa man ya aba ya rasulullah? Aka ce wa manzon Allah, wai wa za a cewa ga aljanna ya ce ba zai shiga ba? Sai annabi ce man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Duk wanda ya min da'a, ya bi abin da na zo a kansa, to ya samu dacewa da aljanna. Wanda kuma ya saba ma umarni na, to kamar an cewa na zo ga aljanna ya ce baya shiga. Sannan kuma Allah da kaskitawa ati'u Allah wa ati'u rasul wa ma 'ala ar-rasul illa al-balaghul mubin. Kuwa Allah da'a kuma kuwa manzon Allah da'a. Wato dole ne, wajibi ne ka bi manzon Allah. Yadda ka san dole kai sallah ko, to ya zan tilas dole ka bi manzon Allah. Manhajin annabi wajibi ne ka bi ka bisa. Idan ka sabka akai, to ka sauka daga layin manzon Allah. Shi yasa al-Imam at-Tantawi alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa ba shakka idan muka dibi wannan tarihin da yaƙin Uhud da kuma cin galaba da aka yi na musulmai, ya ce za mu ga dalilin da yasa aka ci galaba akan musulmai abubuwa ne kamar haka. Na farin, waton jayayya. In ana tare ba a jayayya, in ya jaye ka ja, to ɗayan ya sakan mu ɗayan, shi ke sanya sai a fahimta. Lokacin da ya gano gaskiyan zai bi ka. Sannan kuma saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka Ubangiji yayi gaskiya da Allah yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Allah ce masu saba umarnin manzon Allah su yi hankali, su yi hankali. Wanda annabi ke cewa ayi su ƙi, to duk wanda zai sa umarnin manzon Allah, to fitina tana iya samarsa ta bata ko ta zama dan bid'a. Ka san fa idan Allah ya bar mutum a bid'a, to Allah ya kare da shi, yana cikin halaka. Allah ya kare mutum cikin bid'a ya ci gaba da rayuwa, yana ganin kuma aikin kirki yake yi, babu alkhairi tare da wannan mutumin. To Allah yake cewa min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah subhanahu wataala ya nuna muku abin da kuke buƙata. Me kuke ma turidun? Wasu ma suka ce ai an-nasr shine cin nasara, an-nasru alal a'da, cin nasara wa makiya. Domin cin nasarar annabin Allah cin nasarar duk duniyar musulmai ne baki ɗaya. Kuma so ake ni da kai a matsayinmu na musulmai, idan ɗai abu ya samu ɗan uwana musulmi da muke aqida ɗaya, Ahlus sunna, ya samu cin nasara a rayuwa, na ji cewa ni na samu wannan nasarar a duniya. Amma wallahi Daga radda aka wayi gari ɗan uwanka da kuke a manhaji ɗaya, kuke tafiya guda ɗaya, kuke da ra'ayi irin ɗaya, wani abu ya same su na cin nasara ta rayuwa, ka ji cewa baka jin daɗi a duniya ko, to wannan wata alama ta cikin alama munafici, Allah ya kare mu. Hasada ta shiga zuciyarka, Allah ya kare mu. Cin nasarar musulmi ɗaya cin nasarar duk duniyar musulmai ne baki ɗaya. Cin nasarar musulmi guda ɗaya cin nasarar duk duniyar musulmai ne baki ɗaya. Kuma faɗuwar musulmi ɗaya faɗuwar duk duniyar musulmai ne baki ɗaya. Shi yasa hatta irin a siyasa bai yiwa ga musulmi ga kafiri kuma ka ɗauki kafiri, bai yiwa, saboda cin galabar kafiri cin galabar duk kafirin duniya ne baki ɗaya. La yarqabuna fi mu'minin illan wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum, ji Allah. Duk yadda zai kafiri zauna maka cewa yana son ka, zai maka adalci, wallahi ƙarya ne. Duk yadda musulmi ya lalace, in dai yana sallah, wallahi yahi arni. Duk yadda mutum ya lalace, in dai musulmi ne, yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ko, wallahi yahi arni. Ba yadda za a yi ka zaɓe ka zaɓi arni a kansa, bal ma fifita arni, zaɓen arni kamar musulmi, wannan laifi ne mai girma a musulunci. Ya shiga cikin layin cewa da Allah yake faɗa a Qur'ani a cewa wa in tawallawhum fa ikhwanukum, in kuka jibinci su sun zama ƴan uwa, sun zama to ƴan uwanku. Allah ya kare mu, Allah ya rufa mana asiri. Wasu ka ce min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke da buƙata, ai na ganima, na ganima. Ta daga mata nan sun fara gudu, suna gudu. To sai a nan wannan gabar al'imam Fakhruddin Razi alaihi rahmatullahi ta'ala yana tambaya a tafsir ke cewa miye fa'idar da Allah ce min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke ƙauna? Sai ke cewa al-maqsud min, abin da Allah ake nihi a nan, at-tanbihu ala izamil ma'siyah, shi ne nuna girman zinubi, a nuna maka cewa zinubi yana sanya ni'imar da Allah ya maka ta gushanye. Zinubi, yin saba ma Allah, yana jayo abin da ka aiwatar, ni'imar da kake ciki a rayuwa Allah ya gushe maka ita. Ba ruwan Allah da kai malami ne ko shugaba ne ko mai kuɗi ne, a'a, in dai zaka zaɓa saba ma Allah ko, to saban Allah yana jayo gushewar ni'ima. Mun karanta a cikin Adda'u wad-Dawa ko Aljawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi na Ibn al-Qayyim al-Jawziya cewa al-ma'asi tuzilu na'am, saban Allah yana sanya ni'imar Allah ta gushe gare ka. Saba ma Allah yana sanya ni'imar Allah ta gushe maka. Me yasa Allah yake jarrabar al'umma da ruwan sama, dokewar ruwan sama a rama? Sai an yi shuka, abinci ya fito, ana ganin gashi na har mutum ya fara lissahi, kaje fa ya ci a shi in aka yi girbi fa bana akwai aro, zai ƙara amarya, wani ce zai yi kaza, zai yi kaza, sai kuma Allah ya ɗauke ruwan sama. Miye dalili? Saban Allah ne na bayin Allah. Kaga ruwan sama ni'ima ce, amma lokacin da aka saba ma Allah sai Allah ya janye kayansa. Me ke sa Allah ya kawo girgiza ƙasa? Ana cikin aminci da kwanciyar hankali sai Allah ya kawo girgiza ƙasa. Sabon Allah subhanahu wataala ne. Me ke sanya Allah ya sanya rana ta kisfe, ta shafe wata, hasken shi ya shafe? Duka sabon Allah yana jayo ni'imar Allah. Ke cikin magabata yake cewa, ya ce wallahi ina gane nawa Allah ba daidai ba ta butulcewar gidana ma sai ya butulce min. Ba fa yadda za a yi ka butulce wa Allah ka zan dan duniya kuma ka zauna lahiya. Sai a waye gari in ka ce Allah ya ce kai ka ƙi, to sai ka zo ka ce wa matar ka yi, ta ce ba za ta yi ba, ka ce ni, ta ce kai. Eh, dalili ne Allah ya ce kai, ka ce ba za ka yi ba, kuma shi ne wanda ya halicce ka, yake kula da kai, yake arzita ka, lafiyarka da cinka da shanka da rayuwarka da mutuwa duk tana a hannunsa. Ya ce yi, ka ce ba za ka yi ba. Ba fa rayuwarta a hannunka, ba ka iya kashe ta, ba ka iya rayar da ita. Rayuwar, arzikin da kake kawo mata na abincin fa ba naka ba ne, arzikinta ne Allah ya baka ka mata. Amma kai sai Allah ya ce kai, sai ka ce ma Allah ba za ka yi ba, to sai Allah ya tilasta ta, ba taso ba, sai ka ce tai, ta ce ba za ta yi ba. Wani lokacin mashinkinka, dabbar ka, mashinkinka na hawa ko motarka, Saboda saban Allah ka sai ya gana maka azaba. Wallahi sai kai faci, kuma sai zamanto duk titi ko kuma isassin ka ya kare, mai ya kare, kuma ka biyo gaba ɗaya sai Allah ya jarraba, kuma ka manta da fartumo nake ga gida, baka da kodala a aljihu, mai ya kare maka, ba mai kusa, sai Allah ya saka jan mashin a ƙasa ka je kana ta zuwa dan ka ɗanɗana abin da ka aiwatar. A shi da Allah ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, sai liyadhuqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Dan dai ka gano girman Allah, Allah yake maka wannan. To mai hankali ke gane cewa idan yayi ba daidai ba Allah yana jarrabasa. Shi daƙiƙi jahili sai ya ce iji aka yi masa, an sa masa idanu. Mai hankali ke gano cewa Allah in ya so ka da alkhairi ya jarraba ka. Amma wanda ke daƙiƙi jahili, idan Allah ya jarrabe sai yana ganin a'a sa masa ido, sai ya ce wallahi malam an samu gaba. Yau kai ba za su gaba mana. Ka riƙe Allah shine sa kowa gaba. In ka riƙe Allah ka sa kowa gaba, domin shi Allah shi yake gaba da kowa, yake saboda kowa. Shine in ya ce ayi da kai dole sai an yi da kai koda ba a so. Sai dai daga ba ta gunguni ka a ta tunanin ya aka haka. Allah ne ya ce sai an yi da kai, ka an kare ka wannan karatu shikenan. Allah ya datar da mu. Malai suka ce ba shakka, to wannan shine ana nuna girman sabon Allah. لأنهم لما شاهدوا أن الله تعالى أكرمهم بإنجاز الوعد كان من حقهم أن يمتنعوا عن المعصية. Lokacin suka cewa Allah ya karrama su, ya girmama su da cin nasara da karama ta cewa sun ci galaba akan kafirai, to a nan ne ya kamata a ce sun riƙe wuta, sun riƙe dama su surba da sabon Allah. Kadi ba wallahi ko Qur'ani kake hadda, in kana sabon Allah bai zama akan ka. Karatun addini wannan, in zaka dinga zuwa kana buɗe Bukhari da Muslim, in dai zaka dinga sawa ma Allah, wallahi bai zama akan ka. Cikin magabata wani na cewa shakautu ila waqi'i su'a hifdhi wa arshadani ila tarki al-ma'asi wa qala inna al-ilma nuru wa nuru Allah la yuhda li'asin. Aka ce irin ɗalibin ilimi ne na zaune saman hanya, sai wata mata ta biyo, sai iska ya ware a bayanta, sai ga tufafin da take a tamfar take saye a jiki a ciki. Kun baita kamar ta saka ba fa jikinta ba ne fa ya gani, ba fa jikinta ba ne ya gani, a'a tufafin ciki ne nata ya gani. Domin kafin ma za su sanya a baya suna saka wasu tufafi ko, to wannan tufafin da ta saka a ciki a baya sai iskan ya kada ta, sai ya kalli tufafin da ke cikin take saye da su, sai hadda gaba da ta zubi, hadda gaba da ta zubi. Ya nema yayi haddace ta kai kasa, sai ya je wajen malam ya ce malam Waki', ni fa matsala aka samu, gaba dai haddata ta zube kuma ina ƙoƙarin sanya wata haƙi shiga. Sai ce akwai abun da kawa Allah, Allah bai ma mutum uquba ta shahi hadda haka dan banza ka kari. A'a, in kaga Allah ya baka, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In kaga Allah ya baka abu kuma ya amshe maka, to akwai abun da kawa Allah. Duk abin da kaga Allah ya baka na ni'ima kuma sai kaga Allah ya janye sa lokaci guda ɗai ba shiri, to wallahi binciki kanka, ɗayan biyu, ko kawo Allah wani abu ko kuma Allah yana son ya gwada imanin ka ne kawai. Allah ya samu wani lahiya. Ya ce masa in dai kana son karatu ya zauna maka ko, to sai ka rabu da sabon Allah. To abin mamaki arma, ka dibi ɗaliban mu HDN, ka dibi iri yadda HD suke zuwa a pak a cewa an ta yi jami'a, kaga yariya a baya mutahajjiba mutanaqiba da hijabi da niqabi ta take zuwa lakwal, amma tana zuwa university, tana zuwa jami'a, sai ga ta aje niqabin shi ake fara ajewa. Sai ana ai wannan abin na matan aure ne, kaji da'awar shidanu. Sai ga ai wannan na matan aure ne, ke a matsayinki ta HDN ki shigo pak da wannan, ai kamar kina rage ma kanki farashi ne. Wai su farashi shine ka fitar da tsirecinki. Daga nan kuma sai tarbu da niqabin, ana nan ana zuwa sai gaji kuma tana cewa ai wallahi wallahi hijabin nan dai zahi gare sa. Sai ga ana an komo dan malaki kakin ajiwa, sai ganta a tufafi irin na maza ta ciko, ta saka wando da riga ta fito. Tsabar lalacewa yana cikin alamar lalace ta ɗiyamaci da rishin kunya da fitsara ta mace, ka ganta da riga da wando a matsi ta fito, wannan fitsara ce. An yi lokacin da fa nan garin fa aran ma ka tambaye mu tambaye iyaye da kaki suwa mu labar nan garin, an yi lokacin da in aka mace da wando to karuwa ce. Nan garin in aka ga mace da wando cikin gari to karuwa ce.
To sai da mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka Ibn Fakhruddin yake cewa falamma aqdamu alaiha, lokacin suka yi wuf akan ita wannan ganimar, la jarama salwa, ba lisahi, kawai sai Allah ya janye musu ita. Wa azaqahum wa bala amrihim, kuma sai Allah ya ɗanɗana musu abin da suka aiwatar. To jama'a, mi sabon Allah yake, mi sabon manzon Allah sallallahu alaihi yake jayowa a musulunci? Al-Imam Muslim alaihi rahmatullahi ta'ala ya fitar da hadisi daga Salmata dan Akwa, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fadar annabin Allah ana zaune, sai ya ɗauko abinci na ci da hannunsa na hagu, ya ɗauko abinci na ci da hannunsa na hagu. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa: kul bi yaminik, ci da hannunka wane wane, ci ɗaya haƙuri, ci da dama. Kala ya ce la astati'u, ya ce manzo Allah, ni ban iya ci da hannun dama sai hagu, bai iya ci da dama sai hagu. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce lastata'ta, kad Allah ya sa ka iya. Eh, ana ce lastata'ta, kad Allah ya kawo ranar iyawarka. Annabi ce ma mana'ahu illa al-kibar, ba komai ba ya hana sa cin abinci da hannun dama face girman kai. Rawin hadisi Salma ɗin Akwa yake cewa fama rafa'aha ila fihi, ila fihi, tun daga wannan ranar bai taɓa daga hannunsa ba, hannunsa bai taɓa ɗagawa ba, sai hannun ya shanye, bai taɓa ɗagawa ba. Kun ba ci karatun? Annabi ce ya ci da hannun dama, ya ce manzo Allah bai iya ba. Sai annabi ce, annabin Allah ce kad Allah ya kawo ranar iyawarka. Aka ce daga nan hannunsa ya shanye, sai daga ran nan bai taba ɗaukar hannun ya cira shi sama ba, hannun ya shanye kawai, ya sandare baya aiki. Ukubar saba mawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana saba manzon Allah yana jayo hushin Allah, yana jayo hushin Allah. Allah ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Haka sabon Allah yana jayo, sabon manzon Allah yana jayo uquba ta abkawa cikin fitina da kuma bata. Saba ma annabin Allah yana jayo mutum ya zamanto mukhalif lis sunna, mutum ya bijire wa sunna. Kasan ina ga cikin sharrin al'amari ko a ce ga abin da manzon Allah ya rayu aka kace kai kuma a'a, inna wajna aba'ana ala umma, to tabewa kenan. Yanzu wani daidai da sallar nan ba zai haƙuri tasbihi da hannayensa ba. Yi da manzon Allah ya tasbihi da hannu, yo ka haƙura kai da hannun mana, iktida'an lir rasul sallam. Don koyi zai ce a'a wallahi ni ka san malam in aka ce in lisa da hannu sai in mance, amma in ka miƙa mai miliyan biyan mancewa, shi lisa wa miliyan biyan mancewa, amma lisahin 99 zai sa ya manta. To da kaga mutum yana saba wa umarnin manzo Allah ko, to zai abu kuwa cikin fitina da bata, kuma za a waye gari ya zan dan bid'a. Eh, za ga sa yana taka tufafi, yana wasu abubuwa, kuma yana ga cikin sharrin halitta a lurin ƙasa bid'a. Duk inda ka dan bid'a mala za ka ga wallahi alazim kawa yake da irin aladu. Saboda saba ma annabi musiba ce, a ce annabi yayi kaza ya ce ai ka ce a'a kaza za a yi dan dai ka faranta wasu da rai, to ka shiga tashin hankali. Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda ya saba wa Allah da manzansa to ya bace bacewa mai muni, Allah ya kare mu. Kana kuma saba manzo Allah yana jayo mutun ya tabi a ci galaba a kansa. Kun ga dai abin da ya faru da sahabban annabi ranar Uhudu. Haka kuma saban manzon Allah, a ce annabi ya ce kaza ka ƙiyinsa, ko ya ce kada ai ka yi, to in aka ji alƙiyama ko kana sallah to ba za ka samu shi shan alkautsar ba, taukin da Allah ya bai wa manzon Allah, inna a'tainaka alkautsar, ba da kai ba a ciki. Hadisi ne tabbatacce na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa wasu mutane da alamun arwalla da sallah za su zo a ranar tashin kiyama, suna cikin tawaga ta musulmai, za su je su sha ruwan alkautsar, sai mala'iku suna tattare su, suna hana su wucewa. Sai annabin Allah ya ce wa mala'iku, ku bar su su huce, ke al'umma ta ce mutanen kirki ne. Sai ce ina la baddalu wa ghayyaru min ba'dika. Annabin Allah sun canza, Bayan ka mutu sun zo da wasu al'amura cikin addini. Ka ce in an ƙare sallah ya astaghfirullah, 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 amma su ba shi suke yi ba. Ka ce kaza ba su suke yi ba, ka ce kaza ba. Sai annabi Allah ce fasuhqan, fasuhqan, fasuhqa, a kora su, a kora su, a kora can da su, ban da buƙatar gare su. Wata dan bid'a ma, dan bid'a in aka je alkiyama wallahi ma'aikin Allah baya son ganin sa, baya son ganin sa. Duk yadda zai ta kurin yana son annabi a duniya ko in dai bai bi sunnar annabi ba, na rantse maka da Allah in aka je kiyama ba shi ba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Abu na biyar cikin hadarin sa'o manzon Allah, yana sanya duk abin da kai Allah ya maida maka kayanka. Hadisi ne ingantacce na Aisha, Allah ya kara mata yarda, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya aiwatar da aiki cikin addinin Allah wanda babu umarnin manzon Allah a ciki, to Allah ya bai masa da kayansa, ba a buƙata. Kana kuma kai saba ma umarnin manzon Allah ko yana kai mutum zuwa ga kafirci da kangarewa, Allah ya kare mu. Allah ce fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ai fa in tawallaw an ittiba'i sunnah, in suka kibin sunnar annabi, to Allah ce bai buƙatar mutane kafiri. Ashe duk wanda kibin sunnar annabin Allah to yami ya kama layi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ruha mana asiri. To Allah yake cewa wa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Cikin ku sahabbai akwai wanda manufarsu duniya ce. Domin ana sa mutane da za su yi aiki manufa duniya ce. Akwai wanda shi duk abin da yake yi fa tun da ya samu duniya ne, wallahi so yake kawai ya samu ɗaukaka, ya samu kuɗi, a tara mai al'umma, amma lahira bai da komi. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahu fil akhirati min khalaq. A gobe kiyama ba su da komi. Nan duniya kan an samu ga manya-manyan motoci, ga manya-manyan gidaje, ga alfarma, ga al'umma, amma gaban Allah ba su da komi. A wannan ita ce asara, Allah ya kare mu da ita. To sai Allah ya ce musahaban annabi minkum man yuridu dunya, a cikin ku akwai masu son duniya. Abdullahi dan Abbas ya ce a duniya a nan al-ghanima ana nihin ganima, wasu fa manufar su ganima ce. Abdullahi dan Abbas yake cewa ma sha'irna anna ahadan min ashabin nabi sallam yuridu dunya wa ardaha hatta kana yawm Uhud, hatta kana yawm Uhud. Yace tunda muke musahabban annabi bai taba zo muna a tunaninmu ba cewa cikin sahabbai akwai wanda manufa ta duniya ce ba Allah ba ne. Ce wallahi ba mu taba sani ba, sai da aka zo ranar Uhud sai muka gano. Dama ai ana gane mutum ne lokacin aka shiga cikin jarabawa. Sai Allah ce wa minkum man yuridu al-akhirah, kuma akwai masu son kiyama, su fata su dai gidan aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Wallahi malam ba abun da yake aljanna daɗi. Na rantse muku da Allah ba abun da yake aljanna daɗi. Kun ga aljanna, la ilaha illallah. Kai ko ba a sa ka aljannan ba a barka ta kallanta, ai ƙaramin balantana a ce ka shiga cikinta kuma ka more da abin da ke cikin ni'imomin. Baka ga ƴan mutane suke cikin tsakanin aljanna da wuta ba, ashabul a'raf idan suka kalli ƴan aljanna sai ce Allah ka sanya mu tare da mutanen kirki, Allah ka sa mu can ne rabon mu, suna jin daɗi. Idan suka kalli mutanen wuta su ce rabbana ka samu tare mutanen banza. Daga kallo ne fa, to ina da mutum ya shiga ciki. To Allah ya ce cikin ku akwai masu son alƙiyama, lahira, a dai mutu a shiga aljannan. Kuma shine duk abin da musulmi ya kamata a ce ya maida ma hankali. Yanzu tsakaninmu da Allah, kowannen mu ya tambaye kansa, shin wani abu ne yake idan ya samu shiga aljanna, wanda kana ji kana sa ran in aka je alkiyama Allah ya kalla kayi da ikhlasi Allah ya baka aljanna. Kowanne ya duba kana yi ne liwajhillahi alkarim, dan dai ganin neman yardar Allah subhanahu wataala. To sai Allah ya thumma sarafakum anhum anhu liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin ala almu'min. Kuma sai wani sati mu ida wannan ayar insha Allah, sai mu ida ƙarshen aya, kasantuwar lokaci ya riga ya yi. Abin da muka faɗa ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kurakure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Allah ka sanya aljanna ce makomar da mu da malamanmu da iyayenmu. Allah ka sanya mu wanye lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.